Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kamar yadda ya yi tsammani zai same ta, hakan ya same ta kwance a takure a guri ɗaya. Ya tsaya daga ƙofa ya ƙare wa yadda take kwance kallo. Har zai juya ya fita daga ɗakin, ganin ta yi motsi ya sa shi ɗan dakatawa. Yana faɗin, "Ba ki barci ba kenan? Ki tashi, ina falo, ki same ni." Ya ɗan jima da fitowa sai ga ta ta fito, ta sha uban kwalliya sosai. Kallon ta yayi ya kawar da kanshi gefe ɗaya. Ƙarasowa ta yi cikin falon, ta ɗan tsaya nesa da shi kaɗan. Ya nuna mata kujera da hannun shi alamar ta zauna. A takure ta zauna ɗin, ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ce, "Salma kike? Salma kike ko? Dan ni kin san ba sanin sunan ku ne ba sosai, musamman yaran ɗakin ku ɗin." Ɗago kai tai tana kallon shi da mamaki. Tana kallon shi da mamaki. Tana kallon shi da mamaki. Yau ita Ahmad zai ce bai sani ba, mutumin da kusan kowane sati yana gidansu don yin wani abin da ya shafi gidan. Ya ce, "Kina mamaki ne ko? Kada ki yi mamakin hakan, don ba abin mamaki ba ne. Tun lokacin da Hajiyarku ta nuna ba ta sona tare da Alhaji, na tsani duk wani ɗan ɗakin naku. Dan na lura kuma ba kwa son kowa ya raɓi Alhaji don wani tunani naku can na daban. Yanzun dai ba wannan ba, don kin ci albarkacin mai albarka a wurina. Ina fatan kin san gidan wanda kika shigo, ma'ana kin san ko waye Ahmad ɗan almajiri, kamar yadda Hajiyarku take faɗa koyaushe. Kamar yadda kika sani, sunana dai Ahmad ɗin. Idan kin ga dama za ki iya kira na da Ado Almajiri, kamar yadda kuka saba da shi. Bai taɓa damuna ba ko kaɗan. Dan almajiri ma mutum ne mafi daraja a wurin mutanen da suka san hakan, irin su Alhaji namu. Dan ya san daraja da mutuncin almajiri, kai ba almajiri kawai ba. Alhaji ya san darajar ɗan adam. Da a ce yaran shi za ku kwaso halayen shi, da gidanku ya zama gidan kwatance a gurin tausayi. Na so a ce Fatima na aura kamar yadda na so ta tun farko ganina da ita a gidan Alhaji. Ba don saboda komai ba, don halin mahaifiyarta da na sani kyawawa. Hajiya Maimuna mutum ce da ta san ya kamata. Da ba don na san kan gidan Alhaji ba, sai in ce uwa ɗaya uba ɗaya ya haife su ita da Alhaji ɗin." Ɗago kai ta yi ta kalle shi a karo na biyu, ya ce, "Yes, na san za ki ji zafin maganata, sai dai yana da nasaba da abin da ya sa na zaunar da ke a nan yanzu. Da farko na so yin watsi da zancen aurenki da ya zo min a bazata lokacin da nake jinyar rashin Fatima a gare ni. Sai zancen aurenki ya zo min kwatsam da rana tsaka, ban da labarin hakan. Da a ce wurin da zan iya gardama ne, da na hutar da Hajiyarku da ta zo gida tana min cin mutunci ba ta san abin da ke raina ba, da ba ta zo ba a lokacin." Hawaye ta fara don ta san ko me ya faɗa mata, ta ci hakan a gare shi, don ita kanta kafin hakan ya zo mata, Hajiya ta sha tura ta ta yi mishi rashin mutunci. Ɗan murmushi ya sauke da ya ga tana hawaye, ya ce, "A yanzun kan za ki iya fidda hawaye son ranki, sai dai ki kwantar da hankalinki. Don Ahmad ba maci amana ba ne, ko maimaita alheri. Don kin ci albarkacin Alhaji da darajar shi a gurina, ba zan taɓa kallon ki da idon cin amana ba. Sai dai ina mai faɗa miki abin da ke zuciyata ne a yanzu. Don ki riƙe sharaɗan da zan faɗa miki." Ɗan sanyi Salma ta ji a ranta don jin kalaman shi, ya ce, "Na ƙarshe ya ce ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Idan kin kiyaye mu zauna lafiya, idan baki kiyaye ba mu saka ƙafar wando ɗaya da ke. Dan dai kin san aurenmu babu zancen saki a aurenmu. Na farko, dole ne gare ki ki tsaftace gidan nan tun da safe idan gari ya waye. Haka kuma za ki haɗa mana abin karyawa kafin in fita ƙarfe 9 na safe. A ƙa'idar gidana ba na ɗaukar 'yar aiki, matata ita ce za ta yi min komai da ya shafi rayuwarmu, don ta ɗora wa yarana tarbiyyar da ya dace." Fuskarta ta ɓata don an taɓo ta sosai. Yayin da ta bi falon gidan da kallo ya ce, "Yes, haka ra'ayina yake. Don kin san ni daga ƙauye ne, ni baƙauye ne.
Haka kuma ya zama wajibi gare ki ki kare min mutuncinki yayin da za ki fita ko wani baƙon namiji zai shigo gidan nan, ko wane ne kuwa. Ya san halinta na rashin son saka sutura masu rufe tsiraici. Ya ce, wannan kenan, ki sani ba a fita ba tare da izini na ba. Ko nan da ƙofar gida ne, ki tabbatar da baƙin da ban aminta da su ba kada in gan su a gidan nan. Dan ban zama mutumin banza ba a gari. Ba na son ɓarnar abinci. Za ki iya dafa duk abin da zuciyarki ke so a gidan nan mu ci. Haka kuma idan kina da ra'ayin wani abu za ki iya faɗa min kafin lokacin fitata. Ba na son sai abu ya ƙare a ce za a faɗa min. Ban yarda da yaɗa sirrin gidana a gurin wani na waje ba ko waye. Sirrinmu sirrinmu ne iya mu. Duk ranar da na ji wani zancen gidan nan a waje ki kuka da kanki. Dan ban da daɗi idan an taka min doka. Idan kin bi tsari na mu zauna lafiya da ke a gidan nan za ki iya zuwa ki kwanta. Dan dare ya yi yanzu. Allah ya ba mu alheri. Ya miƙe yana ƙoƙarin kashe kayan wutar da ke falon. Gidan Ikilima ‘yan uwa da abokan arziki sun watse kamar yadda al'adun biki ya tanada. Gida ya rage saura ita da ƙanwarta. Ana sallar isha'i abokanan shi suka rako shi gidan. Sun same su a falo suna hira don ba wani wayewa suke da shi ba sosai. Ɗaki suka koma da suka ji hayaniyar su tafe, shi da kanshi ya shiga ya kira su don su yi sallama da abokan shi da ke son ganin ta. Ba laifi don ta ɗauki ɗan haske kawunsu, ta ɗauki haske kawunsu don musu nasiha da shawarwari yadda ya dace da za su tafi. Suka ajiye mata alherin da suka zo mata da shi. Miƙewa Sadiya ta yi ta ce ita ma za ta tafi, ya ce su sauke ta a gidansu. Ya ɗan jima bai shigo ba sai can ya shigo ya rufe gidan. Ledojin da ya shigo da su ya miƙa mata, fuskar shi a ɗaure tamau. Dan shi mutum ne da bai da fara'a ko kaɗan, bai da yawan surutu. Yana miƙa mata ya fice a ɗakin, tun lokacin bata ƙara ganin sa ba. Sai da safe da zai tafi masallaci ya tayar da ita ta hanyar bubbuga mata ƙofa. Ya wuce bai shiga gidan ba, sai dai har ya dawo bai ga alamar ta tashi ta yi sallar ba. Balle ta fito gyara gidan. Har ƙarfe 8 saura ya nufi ɗakin. Ya buga ta taso da ƙyar tana yamutsa fuska ta buɗe ƙofar. Shi ta gani tsaye cike. Cikin haɗe fuska ya ce, ke kin yi sallah kuwa? Ban san gari ya waye haka ba. Ta ba shi amsa cikin rashin damuwa da abin da ta faɗa. Ya ce a ɗan hasale, ke wata irin mara hankali ce. Sallar asuba ki ce baki san lokacin yin sa yayi ba? Bari ki ji, ban ɗaukar wannan shashancin a gidan nan. Ya zamar miki na ƙarshe. Duk lokacin sallah yayi baki yi sa a lokaci ba sai na saɓa miki. Ki shige ki je ki yi sallah tun kan na saɓa miki. Ya juya yana tunani a ranshi lallai mahaifinsu ya faɗi gaskiya. Suna da aiki sosai a gare su game da amaren nasu. Bai yarda ya sakar mata fuska ba ko kaɗan, hakan ya sa ta shiga tsoron shi. Dan umarni yake bata. Ga shi gidan shiru, ita ta saba da yawan surutu a fat ɗinsu. Suna hayaniya da uwarsu da ‘yan uwanta koyaushe. Wannan zaman shiru ɗin ya fara damunta, da zarar ya shigo za ta fito daga ɗakinta ta zo ta zauna falon, sai dai su yi zama kamar kurame. Ita da shi baya mata maganar komai har sai ta gaji ta yi magana ya basar da ita ba amsa. Ta haka halin shi shi yake a rayuwar shi. Gidan Rakiya da Habib an gama komai kamar yadda ya dace, gidan ya koma shiru. Dama shi ba wai ya san Rakiya ba ne. Dan da dare suka taɓa haɗuwa da Dadi ya matsa musu sai sun je sun gana ɗin. Ko yanzu a gajiye ya shigo gidan ga haushi da takaicin abubuwan da ke faruwa a tsakanin iyayen nasa a lokacin. Tare da tunanin wai yau shi ne da aje macen da baya so a gidan shi. Ya shigo ba tare da sallama ba don gidan ba kowa, ita kaɗai ce a zaune a falo tana kallo cike da tsoro. Don babu alamar motsin kowa a gidan. Ganin shi ta yi murtuk da fuska, haka ta daure tare da ɗan miƙewa tsaye tana faɗin sannu da zuwa yaya. Tana ɗan dariyar yaƙe. A daƙile ya kalle ta, sai dai bai taɓa tsammanin haka Rakiyar take ba a fili. Yadda ya ganta yanzu ta sha kwalliya, kyawunta na ɗiya mace ya fito sosai a fili. Duk da haka ya yi ƙoƙarin haɗe mamakin shi wurin amsa mata ciki-ciki. Ya nufi hanyar ɗakin shi. Ta bi shi da ɗan kallo tana murmushi ƙasa-ƙasa don ta san abin da suka shirya da mahaifiyarta. Ya jima a ɗakin tana zaune bata shiga daga ciki ba, sai can gashi ya fito da alama wanka ya yi duk daɗewar da ya yi a ɗakin. Yana sanye da tirikwata wanda da ‘yar riga armless. Ya yi mamakin ganin ta a inda ya bar ta zaune har lokacin. Yana fitowa ta sake faɗin barka da fitowa yaya, ya gajiyar taro. Wannan karon da mamaki ya amsa mata. Da rashin zuciya irin nata. Zama suka yi gaba ɗaya falon ba wanda ya yi magana a cikinsu. Sai Habib da ya zaro wayar shi yana kiran ɗan uwan shi ya ji ko sun sauka lafiya. Sai dai layin bai shiga ba a lokacin. Hakan ya sa shi jan guntun tsaki yana wani Wani layin ya kira, sai dai wannan karon mace ce ya kira da wayar nasa. A yadda take jin suna magana cikin tausasa murya, ta fahimci akwai soyayya duk da harshen Turanci suke magana. Rakiya da ke zaune, duk da ta ji haushin cin fuskar da ya mata ɗin, ba ta yarda ta nuna hakan ba gare shi. Ta san dama don ya musguna mata ne yake waya da wata macen a gabanta. Don ta ji haushi kuma burin shi ya cika. Ta ji haushin, sai dai ta yi ƙoƙarin shanyewa. Sai da ta bari ya gama ya ɗauki remote yana canza channel ta kalle shi ta miƙe tana faɗin, "Sai da safe, yaya." Ya kalle ta cike da gadara ya ce, "Ke a gidanku ba koya miki tarbiyyar ba miji ko ruwa ba ne?" Ta ɗan murmusa tana gyara gyalenta kamar bata damu ba ta ce, "Ka yi haƙuri yaya. Na ɗauka ai ba za ka sha ruwa yanzu da dare ba ne." Cikin taƙama ya ce, "Kin ga, in ba za ki ɗebo min ba kada ki cika ni da surutun tsiya don Allah. Doluwa kawai da ƙiƙiya." "Allah ya baka haƙuri," ta ce ta nufi gurin da firij ɗin yake. Ta ɗauko gorar ruwan da ya yi raɓa har ya gaji don sanyi tare da kwaf a saman firij ɗin. Ta kawo mishi. Kallon kwaf ɗin ya yi ce, "Ashe ke sokuwa ce? Kashe ni kike son yi tun yanzu? Ba za ki ɗauraye kofin kafin ki bani ba don cuta za ki bani shi a haka da datti?" Ɗauka ta yi ta nufi kicin ta ɗauraye, sai da ta tsane ta fito ta kawo mishi. Ya ɗauka yana wani juya kwaf ɗin a yatsune ya tsiyaya. Ɗan ruwan kaɗan ya kurɓa ya aje, da gani dama ba shan ruwan zai yi ba. Ɗauka ta za ta mayar bayan ya gama. Habib ya kalle ta cikin kallon tsana ya ce, "Wa ma sunanki? Kamar wata tsohuwa da sunan mutanen da can." Ta ce, "Sunan kakarmu aka saka min, amaryar Amma. Aka saka min amaryar Amma, an ce bata taɓa haihuwa ba har ta rasu. Ban tambaye ki tarihi ba. Idan ina son ji ba ke ce za ki faɗa min ba, don Amma na da ranta, a gurinta zan iya jin komai." Ya faɗa yana mata kallon mugunta. "Kina son zama da ni a gidan nan?" Ya faɗa cikin tsare ta da idanuwan shi masu bata tsoro da ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Yaya, kamar yaya ina son zama da kai bayan kuma ka ganni a gidan a yanzun tunda ke ki bani amsar tambayar ki na yi. Kin amince da wannan haɗin da aka yi mana na aure na da ke?" Ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Me zai hana yaya, tunda kana ɗan uwana ne kuma musulmi, kuma iyayenmu suka yi wannan haɗin don cikar wani burinsu. Tunda ba mu kaɗai aka yi wannan haɗin ba, kowa kuma ya haƙura, sai mu ne za mu nuna musu gazawarsu." Ya ƙura mata ido yana kallon yadda take fitar da lafuza a bakinta. Ƙaramar yarinya da ita ta iya kinibibi. Ya ce a ran shi. Amma a fili sai da ta gama magana ya ce, "Good." Yana kallon ta tare da kashe ta da ido sai da ta dukar da kanta ƙasa. "To tunda haka ne ina son ki sani kin shigo gidan da sai kin yi haƙuri. Dan za ki zauna a gidan nan tare da ni don kin taro wa kanki ƙunci da baƙin ciki a rayuwarki. Yarinya, Habib ba mijin mace baƙauyiya irin ki ba ne." Yana faɗin hakan ya miƙe, ta bi shi da kallon mamaki. Ta juya ta mayar da ruwan ta shige ɗakinta. Ta kira uwarta ta labarta mata abin da ya faru a tsakaninsu. Uwar ta yi dariya ta ce, "Haka ya ce?" Ta ce, "Wallahi mama." Ta ce, "Ki bar shi. Ba san shi ƙaramin ɗan iska ba ne, sai ya shigo wani zai gane kuransa." Shi ko ɗaki ya koma yana cika yana batsewa. Har ya kwanta yana tunanin irin uƙubar da zai gana mata a gidan. Aisha da Aliyu ba su samu wani matsala sosai ba don ya dawo gida ɗakin ta ya nufa ya same ta a kwance. Ganin tana barci ya jawo mata ƙofar bayan ya gyara mata rufa. Ya koma ɗakin shi. Washe gari ko da suka tashi ta samu har ya ɗora musu girki abin da za su karya da shi a gidan. Da mamaki take kallon shi tare da raɓewa ƙofar falon tana faɗin, "Yaya, ina kwana?" Ya amsa a sake yana faɗin, "'Yan mata, kin tashi? Ya dare, ya gajiyar biki? Na shigo jiya na samu kin yi barci, har da mafarki kike yi kina harbin iska." Dan kunya ta ji ta noƙe kai cikin hijabin da ta ce a shagwaɓe, "Yaya, shine ka fara aiki baka tashe ni ba?" Ya ce, "Ke rufa min asiri, kada su Gwaggo su zo su ganki da safen nan kina aiki su zarge ni." Don haka su zaman su ya zo da rashin akasi. Jirgin da nake mafarkin shiga. Yau ga ni cikinsa, sai dai ba da daɗin rai ba, don da ƙunci da takura nake zaune a jirgin. Kujerar mu ɗaya da shi, sai dai tun shigar mu jirgi da na je ajiyar zuciya bai waigo inda nake zaune ba a hankali. Ina tunani da kewar gida ban san lokacin da barci ya ɗauke ni ba.
Barci nake sosai har ban san lokacin da na rankwaɓo kaina gare shi ba. Barin abin da yake yayi ya waigo kaɗan yana kallo na. Ganin na yi barci kaina a saman kafaɗar shi, bai son ya tayar da ni yasa ya ajiye wayar hannun shi. Ya bar ni ina barcin tare da sauraron saukar numfashi a cikin kunnen shi a hankali. Idanuwan shi ya lumshe a hankali, tunanin abubuwan da suka faru a gida suna dawo mashi a rai ɗaya bayan ɗaya. Ido ya buɗe tare da damƙe hannun shi guri ɗaya. Ba komai ya sa shi hakan ba sai tuna kalamun kowa a kansa. Kowa zai yi magana sai ya furta, "Umar, ka riƙe amanar 'yar marainiyar Allah." Ido ya ƙara rintsewa. Ya ƙara rintsewa, a ran shi ya ce, "Me yasa suka ɗaura ni akan wannan yarinyar haka ne? Sun ɗaure ni akan wannan yarinyar. Sai wani amana a yanzu. Shi wani amana yanzu zai iya riƙewa na wani yaro? Wannan ai wani sabon aiki Daddy ya haɗa shi da shi. Ga yarinya ƙarama haka under 18. Wani aure zai zo nan ya yi da ita? Kawai dai Daddy ya ce rainonta ya bashi. Yau da ba dan Daddy ba ne, ba wani mahaluƙin da ya isa ya ɗora mai wannan nauyin haka a kansa. Shi da ko ‘yarsa Mimi bai tsaya ya kula da ita ba, yaushe ne zai tsaya duba wata babba can?" Sai dai zai yi ƙoƙari ya ga ko yaya ne ya inganta rayuwar yarinyar kamar yadda daddyn su ke son ya yi ɗin. Dan alƙawari. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.